Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya yi wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump wani irin gargaɗi na musamman, sai dai ba da kalamai ba face da rokoki. Dan lokaci ya yi gwajin sabbin rokoki a yayin da Trump ke gab da kai ziyara zuwa ƙasashen yankin Asiya. Da haka wani irin saƙo ne dan lokaci ya sawa mai jan gashi? Kafin ku cikakken bayani, ga wasu kanin labaran. Cece-kuce ya barke a ƙasar Iran bayan da diyar wani babban sojin ƙasar ta yi shiga Turawan Yamma a wajen aurenta, komai a bubbuɗe. Kazalika za ku cewa ƙasar Kamaru na cikin tashin hankali bayan sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka yi kwanan nan. Paul Biya, wanda ya kasance shugaban ƙasar, shi ya sake nasara a karo na takwas, sai dai abokin takararsa ya yi zargin magudi. Labaran da tattuna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Ƙasar Koriya ta Arewa tana da wata hanya ta musamman da take bi domin zuwa farko a kanin labaran duniya, wato gwajin makamai. Takan yi gwajin makamai idan ɗaya daga cikin shugabannin duniya zai shiga yankin Asiya, ko kuma idan za a yi wani taro na musamman, ko idan duniya ta shiru, ko kuma idan suna son aikawa da wani sako. A wannan karin ma sun kuma yi. Da asusu ba kafin gari ya gama wayewa a ƙasar Koriya ta Kudu, na'urar diddigi na ƙasar suka fara haska wuta, wato sun ga wasu alamun abubuwa a sararin samaniya. Ɗan ƙaramin lokaci bayan hakan, Koriya ta Kudu ta tabbatar da rahoton cewa Koriya ta Arewa ce ta harba makamai masu linzami masu gajeren zango, wanda shine karo na farko a tsakanin watanni 5 da hakan ta faru, kuma kamar yaushe akwai dalilin da yasa suka zaɓi wannan lokaci. Pyongyang ta harba waɗannan rokoki ne kwanaki kaɗan kafin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fara ziyararsa zuwa ƙasashen Asiya. Ƙasa ta farko ita ce Malaysia, inda ake sa ran zai sanya hannu kan wata yarjejeniya tsagaita faɗa a yankin. Daga nan zai wuce ƙasar Japan, inda zai gana da sabon Prime Minister ƙasar da aka samu Takaichi, inda za su tattauna kan batun cinikayya da kasuwanci. Ƙasa ta ƙarshe kuwa ita ce Koriya ta Kudu, makwabtar Koriya ta Arewa. Duk ƙasashen zuwan suna da muhimmanci, amma ta ƙarshen ita ce mai girman gaske, wato Koriya ta Kudu. Ana shirin gudanar taron APEC, wato Asian Pacific Economic Cooperation. Ƙungiya ce da ta haɗa ƙasashe 21 na gefen tekun Pacific. Manufarsa ita ce sauƙaƙa cinikayya da ƙarfafa tattalin arzikinsu. Trump ba zai halarci babban taron ba, amma zai wasu ganawa ta musamman da shugabanni. Sai dai kafin wannan ziyara ne Koriya ta Arewa ta aika da nata saƙon. Idan aka bi tarihin shugaban ƙasar Kim Jong-un, za ku ga cewa tsari guda yake bi. Lokaci na ƙarshe da Koriya ta Arewa ta harba makami ko in ce ta yi gwajin roka shine a watan Mayun bana, kwanaki kaɗan kafin sabon shugaban ƙasar Koriya ta Arewa ya hau kan karagar mulki. Amma tun daga wannan lokaci ɗan lokaci bai sake harba wata roka ba. Sai dai abin da ya fi jan hankali shine takaitaccen tafiyar da rokokin da ya harba ajiyan suke yi. Adda aka tsara kamata a ce sun fada cikin tekun Japan, amma ba su kai can ba, sun faɗi neman a cikin ƙasarsa. Wanda alamu ne suka nuna cewa gwajin bai nasara ba, amma a zahiri ya cimma manufarsa. Wato ya aika da saƙon da yake son aika kuma ba tare da ya tayar da hankalin duniya ba. Babu wani sassa na makamin da ya faɗi cikin ruwan Japan kamar yadda aka zata a farko. Gwajin makamin nasa bai sa an yi kiran taron gaggawa ba a kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma duk da haka Kim ya riga da ya bayyana ra'ayinsa. Wannan shi ake kira da tayin ƙarfin iko. Kuma masana sun ce sun hango hakan tun farko. A koda yaushe Koriya ta Arewa na son shiga kowane kanin labari a duk lokacin da aka ce za a yi wasu manyan abubuwa. A mako mai zuwa ne ƙungiyar ta APEC za ta tara manyan shugabanni, shugaba Trump, shugaban ƙasar China Xi Jinping, shugaban Koriya ta Kudu Lee Jae-myung da dai sauran shugabannin ƙasashen Asiya, kuma duka a cikin ƙasar da nisan ta bai wuce kilomita 100 ba da iyakar Kim Jong-un. Da wannan harbin makami da ya riga da ya kama kujerar farko a taron, kuma ya kasance darasi da zai a tattauna a wannan taro. Taron bai ma fara ba, amma tambayar da ta riga ta taso ita ce mai Kim Jong-un yake sanyi a gaba. Koriya ta Arewa dai ba ta cikin ƙungiyar ta APEC, amma ta riga da caja hankalin duniya. Shin wannan zai sa Trump ya gana da Kim Jong-un? Tambayar tana da muhimmanci domin suna da tarihi na ganawa tsakaninsu. A wa'adin Trump na farko sun gana har sau uku, sun haɗa DMZ, wato Demilitarized Zone. Yanki ne da aka zana tsakanin ƙasashen biyu, Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu. Trump ma ya taka ƙasa a cikin Koriya ta Arewa, ya zama shugaban ƙasar Amurka na farko da ya taɓa yin hakan. Har wasiƙu suka riƙa musaya a tsakaninsu. A yanzu ma akwai raɗe-raɗin cewa Trump na son su ƙara ganawa. Rahotanni sun rawaito cewa jami'an Amurka suna tattauna kan yiwuwar ganawa tasu, amma babu wani tsari na zahiri har yanzu. Amma duk da haka an riga da an jefa ra'ayin a zuciyar Trump. Irin wannan ganawa ba wai yana yin ta ba ne domin dakatar da Koriya ta Kudu ko kuma ce Koriya ta Arewa wajen kera makaman nukiliya, a sai dai kawai don ya samar da labarin da zai ja hankalin duniya sosai a kansa. Amma tambaya ita ce, Kim Jong-un da kansa yana son wannan ganawa? Domin ba lalle ba ne ya zauna teburi ɗaya da Trump kafin aika da wannan sako. Kafin kowa ya tashi bacci yanke shawarar cewa ya kamata a ce ya ƙara zuwa top 1 a kanin labarai. To yanzu da Trump yake shirin yin wannan gagarumar ziyara zuwa Asiya, abu guda ne ya bayyana. Kafin kowa ya hallara wajen wannan taro, tuni Kim Jong-un ya samu nashi gurin ya zauna.
A kowace ƙasa akwai wasu dokoki biyu, ɗaya ta talakawa ya ku bayi 'yan gari, ɗaya kuma ta masu mulki da ƙarfin iko. Ko da ko wani irin tsarin mulki ƙasa kuke amfani da shi. Mun ga misalin hakan a ƙasar Iran. Iran dai ƙasa ce da ke tafiya bisa turbar dokokin shari'a, wato shari'a law, dokokin addinin musulunci, kuma mafi yawanci ya fi shafar mata. A ƙasar dole ne mace ta sanya hijabi idan za ta fita, kuma bata isa ta fita ba tare da izinin mijinta ba, wanda daidai ne, dokoki ne na musulunci. Sai dai ba kowace mace bace ke bin wannan doka, musamman ma idan aka ce wani ɗan uwanki, mahaifinki ko yayanki yana kusa da shugaban ƙasar. A ƙarshen makon da ya gabata wasu hotuna su riƙa yawo a kafafen sada zumunta, hotuna da aka ɗauka a wajen wani muhimmin taro na biki da ya gudana a watan Afrilun shekarar 2024. A wajen wannan biki amaryar ta yi shiga irin ta amaren ƙasashen yammacin duniya kamar Amurka da sauran ƙasashen Turai, babu hijabi, hannayenta ma a buɗe, kai rigar iyakar ta ƙirji, da ka ganta ma ba za ka iya cewa wannan musulma bace ko kuma 'yar ƙasar Iran ce. Bikin ma gabaki ɗayan shi an yi shi ne a siga irin ta Turawa ko kuma in ce Kiristoci, ba musulmai ba daga Iran. To amma me yasa hakan ya zamo matsala ba iya gida ba a wajen ƙasar? Saboda wanda ya mata aure mahaifinta shine Rear Admiral Ali Shamkhani. Wannan mutum yana wakiltar jagoran musuluncin Iran Ayatollah Ali Khamenei a majalisa ko wani taro na ƙasa. Kafin haka ya taɓa zama kwamandan na hukumar kare juya halin Iran, wato IRGC Revolutionary Guard. Mutum ne mai matsayi a Iran sosai fiye da kima. A bainar jama'a yawanci yakan yi wa'azi yana cewa lalle lalle abu dokokin addinin musulunci. Sai dai kuma wannan wa'azi nashi iya waje ke tsaya, baya shiga gidansa. Kuma abin da ya sake jan hankalin ma shine Shamkhani da kansa ya raka yarsa wajen wannan aure, abin da bai dace ba al'adun ƙasar Iran. A bisa tsari da al'adun ƙasar, amarya da ango ne suke zuwa wajen biki, ba mahaifiyar ka yarsa ba. Sai dai aka ce kowa na da 'yancin yin abin da yake so. A ƙasar Iran kuma dole ne a duba da idon basira. Idan haɗiyan Shamkhani na da 'yancin yin abin da take so, irin auren take so, ya kamata a ce kowace mace a ƙasar Iran tana da irin wannan 'yanci. In ba haka ba ko dole ne a ce babu adalci a wannan tsari. Ta ne a ce dokokin ƙasar iya 'yan ƙasa ne za su bi, ba wai masu mulki ba. Wannan shi masu magana suke kira wai mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi. A shekarar 2022 Shamkhani shine shugaban majalisar tsaron ƙasa. Shin za ku iya tuna abin da ya faru a Iran a wannan lokaci? Wata matashiya ta rasu a hannun jami'an 'yan sanda. Sunanta Mahsa Amini. Laifinta shine bata sanya hijabi ko kuma a ce gashinta ya fito ta ƙasan abin da ta yafa. 'Yan sanda sun kama ta saboda hakan, amma cikin 'yan sa'o'i kaɗan aka sanar da rasuwarta a hannunsu. Gwamnatin Iran ta musanta cewa jami'an sandan ne suka yi sanadiyar mutuwarta, amma 'yan uwanta da iyalanta sun ce sam ba haka ba ne. A da rahotanni suka zo, 'yan uwan yarinyar sun ce jami'an sanda ne suka mata dukan fitar rai wanda ya sanadiyar mutuwarta. Wannan ya sa mutane dubban su suka fito kan tituna domin gudanar da zanga-zanga suna neman sassauci ga dokokin sa hijabi. Sai dai martanin da gwamnatin Iran ta mayar a wannan lokaci shine abin dubawa. Kimanin mutane 600 ne jami'an sanda suka kama, wasu ma aka kashe su, wasu ba a sake jin ɗuriyarsu ba. Duka wannan ya faru ne ƙarƙashin jagorancin Ali Khamenei kuma ƙarƙashin jagorancin Shamkhani a matsayin shugaban majalisar tsaro. Shi yasa na ce kowace ƙasa na da dokoki guda biyu, ta yakubayi da ta masu mulki. Wannan alama ce ta nuna cewa lallai akwai irin wannan tsari a ƙasar Iran. Wannan al'amari dai ya sa al'ummar ƙasar sun yi fashi ƙwarai da gaske. Masu tsatsauran ra'ayi kan batun addinin musulunci sun kira shi ɗan iska da danginsa, domin abubuwan da yake sun saɓa wa kiransa, sun kuma saɓa dokokin addinin musulunci. Sai dai Shamkhani bai damu ba, hasali ma martanin da ya bayar shine abin mamaki. Ya rubuta wata kalma ta ɓatanci a shafinsa na sada zumunta, har ma yake cewa har yanzu ina raye. Daga bisani kuma Shamkhani ya zargi Isra'ila da sakin waɗannan bidiyo, ma'ana su suka riƙa yaɗa su a shafukan sada zumunta. Sai dai ko da a ce Isra'ila ita ta saki waɗannan fayafayen bidiyo da hotuna, abun ba wai ya canza labarin ba ne. Wannan batu ne game da matsayi da kuma iko da 'yancin kowa a ƙasar Iran. Aka ce dai lokacin gaskiya ya kamata a faɗe ta. Shekarar 2022 ta kasance mummuna ga 'yan Iran, sun gudanar da zanga-zanga gagaruma, wanda ko ya jagoranci murƙushe su a yanzu shine ya shirya biki irin na Turawan yamma. Da matarsa da 'yarsa babu wanda suka shiga ta arziki, ya salima shigar da 'yar ta yi shine mafi muni, riga iya ƙirji. Ga matan Yakuba a ƙasar kuma duk wacce ta yi irin wannan shiga za ta karɓi hukunci tsatsaura bisa dokokin addinin musulunci. Ko me yasa hakan ke faruwa? Wani labari dai bai tsaya kan iya Iran kawai ba, labari ne na siyasa a faɗin duniya. Masu mulki suna amfani da tufafin da 'ya'yansu da matansu suke sawa a matsayin nuna iko, a waje kuma su kafa dokoki masu tsaurin gaske. To yanzu dai abin da ake jira a gani shine shin gwamnatin Iran za ta hukunta Shamkhani bisa wannan laifi da ya aikata, ko kuma za su ƙyale shi ne a matsayin shi na mai ƙarfin iko ko kuma mutumin da yake kusa da Ayatollah Ali Khamenei. Za mu jira mu gani.
Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Kamaru, ƙasar da ke tsakiyar nahiyar Afirka. Bayan zaɓen da aka gudanar a ranar 12 ga watan Oktoba, ƙasar ta tsinci kanta cikin babban tashin hankali. An fara gudanar da zanga-zanga a babban birnin ƙasar Yawunde da wasu manyan birane bayan an sanar da cewa shugaban ƙasar mai shekaru 92 Paul Biya shi ya sake lashe zaɓe. Wannan da ya faru ne duk da cewa abokin takararsa, abokin adawa Issa Tchiroma, ya daɗe yana ikirarin cewa shi ya nasara tun ma a makon da ya gabata. Sakamakon farko da kwamitin ƙirga ƙuri'u ta ƙasa ta fitar ya nuna cewa Biya ya samu sama da kaso 53 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da Tchiroma ya samu ƙuri'u kaso 35 cikin 100. An shirya cewa kotun tsarin mulki ita za ta fitar da sakamakon zaɓe na ƙarshe a ranar 26 ga watan Oktoba. Idan har aka tabbatar da cewa Paul Biya ne ya nasara, wannan zai ƙara masa lokaci akan karagar mulki, wanda zai kai shi har zuwa shekaru 44 na madafun iko. A yanzu Biya shine shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya, kuma ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi daɗewa kan karagar mulki a Afirka. Tun daga shekarar 1985 ke jagorantar wannan ƙasa ta Kamaru. Kuma idan ya fara wa'adinsa na takwas, zai kasance kan karagar mulki har ya kusa cika shekaru 100 a duniya. Tun bayan da aka fitar da wannan sakamako na farko, an fara samun zanga-zanga a sassa daban-daban na ƙasar. Wasu sakamakon zaɓe da suka fara yawo a kafafen sada zumunta waɗanda ba a tabbatar da su ba su ƙara tayar da hankalin ƙasar. Masu goyon bayan ɗan adawa sun fito kan titunan Yawunde, inda suka yi babbar arangama da jami'an 'yan sanda, suka riƙa harba masa tiyagas. Hukumomi sun ce an kama mutane sama da 20 yayin wannan zanga-zanga. A makon da ya gabata, Issa Tchiroma ya gargaɗin cewa idan aka soke nasararsa, ƙasar za ta iya shiga babban rikici, abin da ke ƙara tayar da hankalin jama'a kan cewa wannan zaɓe mai cike da cece-kuce na iya jefa ƙasar kamar cikin ruɗani. Kamar yana fama da tashe-tashen hankula na siyasa tun daga lokacin da Paul ya fara mulki. Zaɓen ƙasar sau da dama ana zargin yin maguɗi, tsoratarwa da rashin yan gaskiya. Jam'iyyun adawa da dama da kafafen yaɗa labarai suna gudanar da aiki a yanayi na matsin lamba da tsoro da kuma takunkumi. Fiye da kaso 60 cikin 100 na al'ummar ƙasar kamar dukkan su matasa ne 'yan ƙasa da shekaru 25 biyar. Amma Biya yana da nisa sosai da matasa, abin da ya ƙara haifar da gibi tsakanin shugabancinsa da jama'a. Shekaru da kuma lafiyar Paul Biya sun zama babban abin tattaunawa. Ba yawan bayyana a bayyana jama'a, abin da ke janyo jita-jita kan lafiyarsa. Ana cewa yanzu fa ya rasa ƙarfin da zai ci gaba da shugabantar ƙasar. Yana yawa fita zuwa ƙasashen waje, musamman ƙasar Geneva, don neman magani da kuma huta a otal-otal masu tsada, lamarin da ake zargi yana ɓata kuɗin gwamnatin ƙasar. Duk da waɗannan jita-jita da ke ta yawo na dogon lokaci kan cewa yana ɓacewa idanun jama'a, Biya har yanzu yana son riƙe mulkin ƙasar. Ya tsira daga zanga-zangar jama'a kala-kala, matsin lamba na tattalin arziki da kuma rikici na 'yan aware. A yanzu kuma, a lokacin da Paul Biya ke tunkara wa'adin sa na takwas, ana kallon wannan lokaci a matsayin wani gwajin gaskiya ga makomar dimokuraɗiyyar ƙasar Kamaru. Za mu ci gaba da biya da sanya ido kan duk al'amuran da ke tafiya tare zuwa musan da ku duk halin da ake ciki. To masu kallon, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Efsen shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin, idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20 har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama, ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code, ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shikenan ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu. Akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan Kuɗaɗen ku kuma mu haɗu da ku a part 2, saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai, kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.